ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Ya Rasulullah, kada ka yi sallah ga ɗaya daga su wa'annan munafiƙai wanda ya mutu.
صلى الله عليه وسلم.
Kada ka yi sallah ga ɗaya da ya mutu daga cikin wa'annan munafikai abadan, har abada kada ka yi musu sallah. Wala tuqum ala qabrihi, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa wajen sha'anin binne shi ko kuma da niyyar ziyararsa. Daga nan har abada kar ka tsaya akan kabarinsa. Wannan ayar ta sauka ne lokacin da Abdullahi bin Ubayyin ɗan Salulin ya mutu. Shi wannan dai wanda yake ɗaya daga wato shugaban munafukai wanda yake a Madina, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita daga Ibn Umara cewa yayin da shi Abdullahi ɗan Ubayyi ɗan Salulu, shi sunansa Abdullahi, babansa Ubayyu, shi Salulun ɗan ai mahaifiyarsa ce. To lokacin da ya rasu akwai ɗansa, shi kuma ɗansa sahabi ne, mumini ne, shi ma sunan ɗan nasa Abdullahi. To sai ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai yake roƙon shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa shugaba ya bashi rigarsa alaihi salatu wassalam domin aiwa shi Abdullahi ɗan Ubayyi ɗan Salulun likafani da shi. Shi ɗansa ƙasan uba, yawwa uba duk yadda mahaifinka yake a kotu soyayya da Allah ya ajiye tsakanin ɗa da mahaifi. Kaga da dubi yadda sahabbai suke, yadda suke da kishi akan sha'anin addini, yadda suke wato ba da rayuwarsu akan kare shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amma kaga duk abin da mahaifin Usayi shi wani Abdullahi dan Ubayyi, amma sai ya zo yake nema masa alfarma shugaba ya ba shi rigarsa domin shugaba ya masa likafani da rigar shugaba. To shugaba kuma sallallahu alaihi wasallama, kamar da sai da Aisha ta faɗa, ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu ya ce babu. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauko rigarsa sai ya bayar. Sannan kuma shi wannan ɗa nasa sai ya nemi shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya wa baban nan nasa sallah. To an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba da rigar tasa alaihi sami alfarma, sannan kuma shugaba ya zo ya tsaya a kansa zai masa sallah. Duk da kafiri ne, to amma kuma a cikin musulmai yake. A zahiri haka ya bayyana musulunci, amma haƙiƙa kafiri ne. To a nan ne an ce sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya miƙe, an ce sai ya tsaya tsakanin shugaba sallallahu alaihi wasallama da shi wannan kafiri. An ce sai ya riƙe tufafi na shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya Rasulullahi, atusalli alaihi wa qad nahaka rabbuka an tusalli alal munafiqina? Yace yanzu ya Rasulullahi ka yi masa sallah, ai ina ganin ya Rasulullahi Allah ya hana kai wa su wa'annan munafikai sallah. To an ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala zabi ya bani, Allah zabi ya bani, ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allahu lahum. To Allah ya bani zabi, to ni kuma sai ni zabi in ƙara din.
Saboda shugaba rahimun ne, ra'ufun ne. To an ce kuma wannan rigar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bashi, kamar yadda ya zo a wata ruwaya, ita ma tana cikin Bukhari, an ce sanda aka yi Badar da aka kamo fursunonin yaƙi, Abbasu, Sayyidina Abbasu baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an zo da shi kamar babu riga haka a jikinsa, kuma mutum ne dogo, ana neman rigar da za ta daidai da shi ba a samu ba. Sai shi Abdullahi dan Ubayya ɗin nan da yake dogon mutum ne, shi ya ba da rigarsa, wato aka ba Abbasu. To sai aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wannan rigar saboda ya saka masa abin da ya wa baffansa. To dalilin wannan waƙi'a sai wannan ayat ta sauka, Ubangiji yake cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Yawwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci shugaba sallallahu alaihi wasallama da cewa kada ka yi sallah a ɗaya daga cikin munafikan nan da ya mutu daga nan har abada, wala taqum ala qabrihi, kuma kar ka tsaya akan kabarinsa. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, haƙiƙa su sun kafircewa Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa matu wa hum fasiquna, sannan kuma sun mutu suna fasikai. Saboda su abubuwan da suka yi da yawa bayan kafircewa Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallama ga kuma fasikanci. Yawwa, ka san fasikanci, yawwa, shine mutum ya zamo wato yana bayyanar da saɓan Allah da gabansa. Yawwa, fasikanci kenan. Shi yasa can mai Ahadari ya ce wanda yake haka fa yajibu hijranu, karɓi da shi kawai shi yafi. Yawwa, shine abin da yake wajibi. So da yawa zaka iya samun wani kafiri ne amma kuma babu fasikanci. A haka ɗabi'unsa sai ga ɗabi'u kuma yana ɗabi'u masu kyau. Ana samun kafiri ga kafircin amma kuma ba za ga wani fasikanci ko zalunci ko wani abu na ta'addanci ba. To amma su wa'annan kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna, ga kafircewa Allah da shugaba ga kuma fasikanci. Allah ya ce wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum, kada dukiyoyinsu da ‘'ya'yansu ya ƙayatar da kai, kada wannan ya ƙayatar da kai. Saboda shi duk inda ka duba su kafirai, duk inda musulmai suka kai da duniya akan abin da su kafiran suke da shi na duniya, sai ga musulmai ba komai suke da shi ba. Yawa, saboda haka wannan abubuwan da kafirai suke da shi na sha'anin dukiya, na sha'anin 'ya'ya, wannan duk kada ya kai musulmi, kada wannan ya ƙayatar da kai, kada ya ruɗe ka. Inna ma yuridallahu an yu'adhibahum biha fid dunya, haƙiƙa dai Allah yana nufin ya azabta su da wannan dukiyar, da dukiyar da 'ya'yan Allah yake nufin ya azabta su a nan duniya. Sai ya zama ga dukiyar amma kuma babu hutu a cikinta. Ga dukiyar amma alamar in ya tara ta kullun cikin wahala yake mata, kullun cikin wahala yake mata. Shi yasa aka ce mata malu. Shehu ya ce daga mailu ne, yawa, daga mailu ne, yawa. Saboda haka dole dai wani zubin za ta karkace, ko kai ka karkace ka bata, ko ita ta gudu ta baka. A ciki wani zai bi wani, kuma rabuwa da masoyi babu daɗi. Tun a nan duniya te ta wahalar da su, te ta wahalar da su, kuma dole yana ji yana gani zai zo ya mutu ya rabu da ita. Na wata zahaka anfusuhum wa hum kafiruna, sannan kuma rayukansu su fita suna kafirai. Wal iyazu billahi. Na'am. Wa idza unzilat suratu.
وإذا أنزلت سورة آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Wa idza unzilat suratun ana aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi, idan wata sura daga cikin Alƙur'ani ta sauka, wadda a cikin suran nan ta zo da cewa ku yi imani da Allah, ku yi imani da Allah, sannan ku yi jihadi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To sai wa'in ul dauli, waɗanda suke ma'abuta dukiya, sai su dinga neman izinin ka ya Rasulullahi. Yawwa, ma'abuta dukiya daga cikin su su dinga neman izinin ka, wa qalu, su dinga ce, su ce zarna na kuma alqa'idina, su ce ya Rasulullahi, mu dai a ƙyale mu mu zauna da wanda za su zauna, masu uzuri da za su zauna ba za su je yaƙin nan ba, mu ma abban mu mu je mu zauna, abubuwa sun yawa. Su ce wai harkoki sun yawa, kullum ana cikin harkoki, shi yasa ba za a samu damar zuwa ba. Haka suka dinga faɗa. Yawwa, don haka a ƙyale su zauna da waɗanda za su zauna a gida, da yara da mata da sauran masu uzuri. Na'am, radu.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Lakin rasulu.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Radu bi an yakunu ma al khawalif, su sun gamsu su zamo tare da waɗanda aka bari, su ne wato bararru wanda aka bari na mata da yara ƙanana, sun yadda su zama tare da su a gida. Waɗu biyan ala qulubihim, Allah kuma an yamki a cikin zuciyoyinsu, wahum la yafqahun, dan haka duk wani abu na gaskiya ba sa iya fahimtar sa. Lakin rasul wallazina amanu ma'ahu, amma sai dai cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka yi imani tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, jahadu bi amwalihim, su wannan suna yin jihadi ne da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma kawunansu, wa ulaika lahumul khairatu, wa'annan su ne alkhairai ya tabbata gare su, alkhairai duniya da lahira kenan. Wa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne wanda suka almuflihuna, wanda suka rabauta da babban rabo. Na'am.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Addallahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadan musu da aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, wanda za su ababen wato ƙaddara wa dawwama ne a cikinta. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma, a ce mutum yau ya koma zuwa ga Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya shi a gidan rahama, to babu babban rabo irin wannan. Allah sanya mu cikin su. Na'am. Waja al mu'azzirun.
وجاء المعذرون من الأعراب ليوزن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Waja al mu'azziruna min al a'rabi, wa'anda suke masu wato masu zuwa da uzuri, su ne masu zuwa da hanzari, suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama daga cikin ƙauyawa, mutanen karkara, su ne al'arabu kenan, jam'in arabiyu. Suka zo wato su wa'annan masu hanzari, wato li uzina lahum, domin ai musu izini wai su zauna kada su bi shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa ga yaƙin Tabuka. Shikenan shugaba kuma sai ya musu izini, saboda sun zo sun kawo hanzari. Ya Rasulullah, mu muna da uzuri ne. Wannan ya zo ya ce ai shi abubuwa, ga sha'anin yara, ga sha'anin nauyi a gida. Shugaba sallallahu alaihi wasallam sai musu uzuri. Wa qa'ada alladhina kazabu Allah wa rasulahu, wa'annan da suka yi ƙarya ga Ubangiji, ga ma'aikinsa, su ma suka zauna. Wanda suka yi ƙarya ga Allah, ga shugaba a cikin da'awar imani, daga cikin su munafukai, wato na su a Arabu, ƙauyawa wanda suka mutanen karkara.
Su wa'annan sai suka zauna ma ba su zo sun nemi uzurin ba. Su wa'ancan sun zo sun nemi uzuri cewa suna da uzuri, amma ƙarya suke kawai, babu imani ne a tare da su. Su kuma wa'annan gaba ɗaya ma ba su zo sun nemi uzurin ba, amma kawai sai suka zauna. Allah ya ce su yusibul ladina kafaru minhum azabun alim, da sannu azaba mai raɗaɗi za ta samu wa'annan wanda suka kafirce wa Allah daga cikinsu. Na'am.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم.
Wala alal ladzina
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا أعينهم تفيض من الدمع
wa a'yunuhum
وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce laisa alal du'afa'i wala alal marda wala alal ladzina la yajiduna ma yunfiquna haraj. Babu laifi absa waɗanda suke raunana kamar irin tsofaffi ko irin ƙananan yara, ko kuma waɗanda wala alal marda, ko kuma waɗanda suke marasa lafiya, yanzu kamar wanda suke makafi ko kuma wanda suke da ciwo irin kamar wato irin kamar baras haka da sauransu makamancin haka. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, ko kuma waɗanda ba su samu abin da za su ciyar ba wanda za su yi ɗawainiyar fita wannan yaƙin da shi, ya zamo ba su da komai, inda tafiya ce za a yi ta mai nisa zuwa Tabuka, ba su samu abin da masalan ko za su yi ba su ma ta da abin hawan da za su yi amfani da shi zuwa can tafiya Tabuka. To wa'annan duk babu laifi a kansu, amma su ma da sharaɗi, iza nasahu lillahi wa rasulihi, sai idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa. Ma'ana nasiha a nan wajen, wato a cikin zaman da za su yi, duk daga su an ɗauke musu lokaci, an ɗauke musu laifi kai, to sai ya zama sun yi nasiha ga Allah ga shugaba na yadda ba za su zo suna kwarmato ba a zaman da za su yi, su dinga cewa ah, an ce an kashewa ne, ko kuma su dinga wani abu a ba dai sun tafi ba, su dinga dai wani abu wanda Allah bai dar shi ba. A'a, sai sun tsaya da wurin kyautata imaninsu, sun tsaya sun yi nasiha a cikin zaman nasu. Allah ya ce ma alal muhsinina min sabilin, babu wani tafarki na kamu akan waɗanda suke masu kyautatawa ne da wannan abubuwan da aka ambata. Wallahu gafurun, Allah mai gafara ne gare su, rahimun kuma mai jin kai ne gare su. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum, ko kuma akan wa'annan wanda idan suka zo maka ya Rasulullahi, suka zo domin ka ɗauke su ka tafi da su zuwa wannan yaƙin, shine ya ce wahum sab'atun minal ansari, wato su wa'annan wasu mutum bakwai ne daga cikin Ansarawa. Wakila banu muqarrinin, wasu kuma suka ce a'a, banu muqarrinin ne. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, wato kamar yadda ya zo cikin sahihi cewa su Abu Musa al-Ash'ari ne. Kaga da suka zo suka nemi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dora su, ya ba su abin hawan da za su tafi, za su bi shugaba zuwa ga yaƙi. To kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ma ajidu ma ahmilukum alai au kama qala, ban samu abin da zan dora ku akan sa ba. Kaga aka ce suka jiyo suna ta kuka, su burin su su samu damar da za a ɗauki su tafi wannan yaƙin saboda imani. Kaga suka yi ta kuka, suka yi ta kuka. An ce sai daga baya sai aka kawo shugaba sallallahu alaihi wasallama wato wasu raƙuma. To shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya aika da a kirawo su cewa su zo ga abin hawa da za su tafi yaƙin ya samu. An ce daga baya kuma su suke ganin kai, Aiko ba su kyauta ba, suna ganin ba su kyauta ba. Sun sha shugaba sallallahu alaihi wasallama har yayi rantsuwa akan ba za a samu abin da za a tafi da su ba. To kuma yanzu za su sa kama a yi kafara. To kaga suka dawo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine yake cewa ai babu wani abu da zan yi rantsuwa akan yin sa face in na ga mafi alheri, to shikenan sai in bar shi, sai in kafara ga rantsuwata. Boka ya faɗi makamancin haka. Na'am.
ولا
Tawallau, sai su juya, wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i, wato idanuwansu suna zubar da hawaye, hazanan, dan damuwa, Allah ya ji duma yunfiquna, saboda ba su samu abin da za su yi ɗawainiya su ciyar a cikin sha'anin jihadi su bi shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa Tabuka ba, sai su ta kuka. Na'am, innamas sabilu.
إنما السبيل على الذين يستاذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Ya'taziruna ilaykum.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Innama sabilu ala alladhina yasta'zunuka wa hum aghniya. Dahir di tafarki wato na riƙo yana tabbata ne akan wa'annan da suke neman izininka ya Rasulullahi, suke neman izininka da su zauna, wahum agniya'u, alhalin kuma ga su mawadata ne, suna da damar da za su fita, amma kuma suke neman izininka da cewa suna da uzuri su zauna. Radu bi an yakunu ma alhawalifi, su sun yadda su zamo tare da waɗanda suke bararru, shine kamar mata da yara ƙanana da ma'abuta uzuri. Yawwa, sun yadda su zamo tare da su. Wa qaba Allahu ala qulubihim, Allah ya yamke zuciyarsu, fahum la ya'lamun, dan haka ba za su iya fahimta alheri ba, za su san alheri ba, balantana su tadabburi a cikin sa, saboda yamkin da Allah ya na zuciyarsu. Shine take tahtamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Yawa, in Allah ya damƙe mutum zuciya, aka yimki akan zuciyar, ga gaskiyar ana gani amma ba zai yi imani ba. Yanzu su wayannan kafaran ai haƙiƙanin gaskiya sun ganta, sun tun daga su ga manzon Allah. Wajen shugaba fa suke zuwa suke neman izini, wai musu izini su zauna, ba za su bi shugaba ba. Kaga ƙarshen gaskiya kenan. To zuciyar ce Allah ya rufe ta. Da a ce Allah ya buɗe zuciya kuma yake sai kuma sun karɓi gaskiya. Su rago sahabban manzo Allah da Allah bai yanke musu zuciya ba, ai kaga yadda suka zama mumine na gaskiya. Allah kiyaye mu. Ya'tazuruna ilaikum idza raja'tum ilaihim, za su dinga yo hanzari zuwa gare ku a cikin zaman su da suka yi a gida. Idza raja'tum ilaihim, idan kuka dawo zuwa gare su daga yaƙin, yayin da kuka dawo za su zo suna kafa uzuri, suna kawo hanzari. Qul, ka gaya musu ya Rasulullahi, la ta'taziru, kar ku yanke hanzari, kar ku kawo wani hanzari, lan nu'mina lakum, ba za mu gaskata ku ba. Kuma kar ku kawo wani hanzari dan ba gaskata ku za mu yi ba. Shi duk inda kaga ya kawo kamar nu'minu sai ya ta'addada la, to gaskatawa ne. Amma in ya ta'addada bi, amana rasul bima unzila ilaihi bi, to wannan na imani ne, na wato na imani ne, na wato na kudurcewa ne a cikin zuciya. Shi yasa ya ce lan nu'mina lakum, ba za mu gaskata ku ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, domin haƙiƙa Allah duk ya ba mu labarin ku, duk irin ahwalinku, komai naku Allah ya ba mu labari. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, Da sannu Allah zai bayyanar da ayyukanku da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama, wato za su bayyana da ayyukanku. A ganin ma dai wato lamarin shugaba da girma yake. Ya wasayarallahu amalakum wa rasuluhu, Allah da manzansa za su zai bayyanar da ayyukanku. Sun maturar duna, sannan a juyar da ku ila alim na gaibi wa shahadati, zuwa masanin fili da ɓoye shine Allah. Kuma in a tashin alkiyama zuwa a juyar da ku zuwa gare shi. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah kuma ya ba ku labari da abin da kuka aikata, kuma Allah ya saka muku akan ayyukanku. Sai halifuna billahi.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce sai halifuna billahi lakum in qalabtum ilaihim, da sannu za su dinga yi muku rantsuwa a yayin da kuka dawo daga Tabuka zuwa gare su, za su zo su muku rantsuwa, ai abin da yasa ba su je ba uzuri ne da su. Kuma da hakan ta faru da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Tabukan, su din suka zo kuma suna ta rantsuwa, ai wallahi mu uzuri ne da mu. Wannan ya ce ai dan gyara na yi, gona ta ce saboda ina tunanin kaza, irin dai uzuri ne da aka saba yi. Litu'ridu anhu, dan ku kawar da kai gabarin su. Allah ya ce fa'aridu anhum, to ku kawar da kai gabarin su, ma'ana ku musu wata magana in sun zo sun kawo hanzarin, ku musu shiru, ku kawar da kai gabarin su. Innahum rijsun, haƙiƙa su datti ne, saboda can baɗinin tasu zuciyar tasu ba kyau, ta ɓaci. Yawa, inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Haka shugaba ya faɗa. A jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, idan ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Yace ita ce zuciya. To su zuciyar tasu ta ɓace ne, shi yasa duk jikin nasu sai ya ɓaci, sai suka zama innahum rijsun, sai suka zama su datti ne. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu kuma jahannama, jaza'an bima kanu yaksubu, sakadan sakamako da abin da suka samu suka tsururuta, shine abin da suka aikata. Na'am. Ya halifuna.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضي عن القوم الفاسقين.
Ya halifuna lakum litardaw anhum, za su taimako rantsuwa duk dan ku yadda da su. Allah ya ce fa in tardau anhum, idan kuka gamsu da su kuka yadda da su, fa inna Allah la yarda an alqawmil fasiqin, to shi Allah bai yarda da su ba. Duk rantsuwar da za su zo su muku dan ku yarda da su, in ma kun yarda da su, to shi Allah bai yarda da su ba. Shine ne ya ce wala yanfa'u ridakum ma'a sufudillahi, to ai yadda ku ba za ta yi amfani ba tare da fushin Allah. Ka kamar nan dai wato kamar ana nuna ma dai kar ka dinga neman yardan mutane. Idan wane ya yarda da kai, mutane sun yarda da kai, ka zama karɓaɓɓe gurin mutane, mutane suna yabanka, ka zama komai, duk mutane sun karɓe ka, to sai me? Sai me in dai Allah bai yarda da kai ba? Ai wannan shirme ne. Saboda aka kai ka nemi yardar Allah. Kaga sunan munafikai duk abin da suke rantsarantsan da suke yi don sahabbai su yarda da su, shugaba ya nuna ya yarda da su, shikenan abin da suke so kenan a karɓi uzurin su. To Allah ya ce to in ma kun yarda da su, to fa inna Allah wa anil qawmil fasiqina. Yawa, to shi Allah bai yarda da su fasikan nan ba, Allah bai yarda da su ba. Dan haka duk abin da za ka nemi yardar Allah, idan duk duniyar nan za ta zama baka karɓi ba, in dai Allah ya yarda da kai, Allah ya karɓe ka, to shikenan ka sha. A wallahi ka sha. Yawa, babban abin da zaka nema in ma yaddan ne, yardar iyaye, saboda akwai yardar Allah a cikinta. Ka nemi yardar iyaye. Yawa, kar ka saba wa iyayenka.
Sai dai in sun sa ka ka saba wa Allah, to nan kuma ba su isa ba, haƙƙin Allah da manzon Allah ya fi nasu. Amma in ba tuna ka suke akan ka saba wa Allah ba, to nemi yardar iyaye. Sai kuma mutanen kirki na Allah, dan mutanen kirki su ce suna son ka, wato shaida ne a cewa kai ma Allah yana son ka. Shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi, aka yi cikin hadisin Bukhari. Mutane muminai, mutanen kirki su ma shaida kai mutumin kirki ne, to alama ce a gurin Allah ma haka ne. Amma fa mutanen kirki, Allah sa mu dace. Yawwa, Allah ba mu yardar Allah cikin liɗifi. To mu je.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Mutanen karkara su ne mutanen ƙauye kenan. Shi wannan a arabu jam'u arabiyin kenan. In an ce a arabiyun, ba wai ana nufin wai wani balaraban ƙauye ba, a'a, duk wanda suke mazauna karkara duk ana kiransu da arabu. Yawa, in an ce a arabiyu, kawai mutumin karkara. To su mutanen karkara, mutanen da suke zaune a karkara, a shaddu kufurin wani faƙa, wato sun fi tsananin kafirci wani faƙan da munafinci. Ana iya samun mutanen kirki a cikinsu wanda zai faɗi su nan gaba. To amma idan aka samu kafiri da ɗan birni da na ƙauye, to su na ƙauyen sun fi tsananin kafirci. Haka su ma in aka samu munafukan, ga na birni ga na ƙauye na karkara, su na karkaran sun fi tsananin munafunci. Shine ya ce lijafa'ihim wa gilaz daba'ihim wa bu'idihim an sama'il qur'ani, saboda wautarsu da kaushin ɗabi'arsu da kuma nisan su gabarin jin alqur'ani. Shi wanda suke birni, ai kowa ko ya so zai samu wata ƴar ɗabi'a, yana jin alqur'ani, yana zaune da mutanen kirki, yana zaune zai koya wata ɗabi'a za ta tasiri a kansa. Su kuma wa'ancan daga gonarsu sai gindin bishiya, ba abin da suka daga gonarsu sai gindin bishiya, shi ke ɗan. To idan suka tashi kafirci da munafunci, to wannan sun fi tsanani. Wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, kuma su suka fi dacewa gurin sanin haddodin abin da Allah ya saukar akan ma'aikinsa. Wallahu alimun da khalqihi hakimun fi sun'ihi, Allah masani ne da halittarsa kuma gwani ne wato a cikin aikinsa. A wannan lokacin su munafikan duk su ne yawanci suka kewaye Madina, shi yasa ake ta ambata su a nan wajen. Na'am, banda kuma su munafikan kuma da suke cikin garin Madina, kamar wato irin su dan Salulu. Na'am, muje.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu magraman. Daga cikin su mutanen karkara akwai wanda yake ciyar da, wato yake rukon abin da yake ciyarwa a cikin tafarkin Allah magarama, sai dinga ɗaukan wannan abin wani nauyi ne, kamar wani hasara ce. Duk dai daga cikin su munafukan nan, in sun zo tunda suna cikin musulmi, in za a yi wani abu na aikin alheri za su ɗauko su ma dukiyarsu su bayar, in wani jihadi ne za su ɗauko dukiyarsu su bayar. To amma kuma suna ganin kamar wannan wani nauyi ne, wani hasara ne. A zuciyarsa yana ganin kawai ya yi ɓarna kuɗinsa ne. Eh, kawai shi kenan ya yi ɓarna kuɗinsa ne. Wai tarabbasu bi kuma dawa'ir, sannan kuma yana dakon wato masifar zamani a tare da ku. Kullum dakon da yake ya ga wani bala'i ya faɗo muku, shi kuma sai ya gudu, yana ganin in bala'i ya faɗo muku ya kuɓuta, shikenan shi ya kuɓuta, wannan dukiyarsa da yake bayarwa ita ma ta kuɓuta. Allah ya ce alaihim da'iratu sau'i, mummunar musiba ta tabbata a kansu.
A kansu za ta tabbata ita mummunar musifar, yadda suke dakon saukar masifa ga sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ai alaihim da'iratu sawi, da'iratu sawi, mummunan masifar tana kansu. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne ga duk abin da bayi suke faɗa, kuma alimin, Allah masani ne bi af'alihim, da ayyukansu. Na'am, wa min al-arabi.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول، ألا إنها قربة لهم، سيدخلهم الله في رحمته، إن الله غفور رحيم.
Wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir. Daga cikin su mutanen karkara akwai wanda yayi imani da Allah, sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira. Kaga sai ta'adda da bi ko kaga wato itiqadi kenan, sun yadda da Allah, sun yadda da cewa ranar lahira mai tabbatuwa ce. Shine ya ce kamar kubai ka Juhainatun wa Muzainati, kamar kabilar Juhaina da Muzaina. Wa yattakhidhu ma yunfiqu fi sabilillahi qurbatin indallahi, amma sai ya dinga ruƙon abin da yake ciyarwa a cikin tafarkin Allah, duk abin da yake ciyarwa a cikin sha'anin alkhairi, wato sai yana ruƙon wannan qurbatin, wato ibada ce wadda za ta kusanta shi zuwa ga Allah, kuma wani tsani ne zuwa ga samun addu'ar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ala innaha qurbatun lahum, ala na'am, haƙiƙa ita wannan ciyarwar da suke yi, alherin da suke bayarwa na sha'anin sadaka da ciyarwar da suke yi da alherin da suke bayarwa, qurbatun lahum, ibada ne gare su, ibada ne gare su, yana nan tabbatacce a gurin Allah. Sai yudkhiluhum Allahu fi rahmati, da sannan Allah zai sanya su a cikin rahamarsa, ita ce gidan rahama, aljanna kenan. Inna Allaha gafurun, haƙiƙa Allah mai gafara ne, rahimun, kuma mai jin ƙai ne gare su. Kaga nan wajen sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wato abin da suke yi na ciyarwar a cikin sha'anin alheri wata ibada ce da za ta kusanta su zuwa ga Allah. Sai ya ce wa salawatin rasulu, kuma wasila ce zuwa ga samun addu'ar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, shi yasa kaga wato daga baya yadda zai zo nan gaba, idan sun zo sun kawo hadiyarsu, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam sai musu addu'a, ya ce Allahumma salli ala ali bani fulani, au kama qala alaihi salatu wassalam. Na'am, to mu je.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, ya ce wanda suke marigaya daga cikin na farko, minal muhajirina, daga cikin waɗanda suke muhajirai, wal ansari, da kuma mutanen Madina. Nan as-sabiquna al-awwaluna, wasu malaman suka ce wato as-sabiquna al-awwal daga cikin muhajirai su ne waɗanda suka halarci Badar. Wa'annan su ne as-sabiquna al-awwaluna, domin wa'annan bayan annabawa da ma'aika babu kamar su, saboda shaidar da suka samu daga Allah, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya musu wani tambari na cewa if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, cewa duk abin da za su yi, inda za su yi su je su yi, Allah ya karɓe su, Allah ya gafarta musu, su ahal badarin. To wasu ka ce su as-sabiqun al-awwal min al-muhajirina, to su ne wato ahal badarin.
Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin ahl bai'atir ridwani kenan, su ake nufi a nan wajen, wanda cikinsu kuma duk ɗan Badar ɗin sun shiga ciki, wanda su wajen su kaga ahal Badar 300 ne da tsirari. Idan kuma su kuma ahal bai'atir ridwani ɗin ne, su kuma wajen wato 1500 ne ko da 400 zuwa da 500. Wasu kuma suka ce mu a'a, ahal uhudin ake nufi, kaga su kuma nan wajen mutum 700 ne. Wasu kuma suka ce a'a, su as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina ana nufin duk wanda suka shiga musulunci, suka yiwo hijira, suka biyo shugaba kafin fatahu Makka, su ake nufi a nan wannan, saboda can faɗin Allah da yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatal ulaika azam darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Aka ce to wanda su ne wa'annan, wal ansari, da kuma mutanen Madina. Wasu kuma suka ce a gabaki ɗayan ma sahabbai ana nufi, shine kaga ne ce hum man shahida badaran aw jami'u sahabati, ko kuma dukkanin sahabbai. Walla to wa'annan Allah ya yarda da su, su wa'annan Allah ya yarda da su, babu wani tantama. Shi yasa ko a gurin malaman hadisi, in za su karɓi magana gurin wani wanda ba sahabi ba, to sai an caja mutum, an zazzage mutum gabaki ɗayansa. Amma in dai sahabi ne wanda ya yarda da Allah, ya yarda da shugaba, ya koma ga Allah akan haka, to wannan ba bincike a kansa, Allah ya yarda da su. Shi yasa ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su amma bi ihsanin, sai an samu ihsani, an samu kyautatawa a gurin su tukunna. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun gamsu, sun yarda da Allah, sun gamsu da irin sakamakon da Ubangiji ya ba su. Wa addalahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, Allah ya tanadar musu aljannatai wanda ƙoramai take gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, wato ababen ƙaddara wa dawwama ne a cikinta abadan har abada. Zalikal fawzul azim, wannan rabo ne wanda yake mai girma. Na'am.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Na'am.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun, akwai munafiqai a kewayenku, min al-a'rabi, daga cikin su ƙauyawa, wa min ahli Madinati, haka nan akwai wasu munafikan kuma a cikin Madina, a can gefen Madina cikin Arabu akwai wasu munafikan, sannan kuma a cikin Madina irin su Abdullahi bin Ubayy bin Salul, tunda su suna cikin Madina, irin su ne kenan, su ne wa min ahli Madinati maradu ala nifaqi, wanda sun kifu akan munafunci, sun yi zurfi akan munafunci, sun zarce akan munafuncin su. La ta'lamuhum, wannan Allah yana hitaba da manzon Allah ne ya ce baka san su ba ya Rasulullahi, in ji Allah, nahanu na'lamuhum, mu muka san su, mu muka san su, saboda shi duk wani sani da ka sani na Allah ne, duk abin da ka sani komai Allah shi ya san komai, babu wani mahaluki da ya san komai sai Allah. Shi kuma manzon Allah ba shi da komai sai Allah, yana da Allah. Yawwa, to shine la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, mu muka san su. Sanu'adhibuhum marratayn, da sannu za mu azabta su wato marra biyu, shine mu azabta su ta hanyar mu kunyata su, Ko kuma a karkashe su a nan duniya, sannan kuma ga azabar da za ta same su kuma in sun mutu. Sun mayuradduna, sannan a juyar da su a lahira, ila azabin azim, zuwa azaba wadda take mai girma, ita ce azabar wuta. Wa akharuna, da kuma wasu, i'tarafu bi zunubihim, wanda sun zo su sun yi furci da zunubansu, laifukansu da suka yi na rashin fita da ba su bi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba zuwa Tabuka. Su kuma wa'annan su kuma sun zo sun yi furucinsu, sun zo sun faɗi gaskiya, sun yi furuci da laifukansu. Khaladu amalan salihan wa akharan sayyi'an, sun cuɗanya aikinsu na gari da kuma wani aikin nasu mummuna. Shi aikinsu na gari shine fitarsu da suka bi shugaba sallallahu alaihi wasallama kafin yaƙin Tabuka, irin abubuwan da suke na alkhairi wanda an fita yaƙi sun bi shugaba. Sai ga kuma wannan ya zo fita Tabuka, kuma an yi izini a fita, shi kuma ba su fita ba. Dan kaga sun cuɗanya ayyukansu wanda yake mai kyau da kuma wani aikin wanda yake mummuna. Wa huwa takhallufuhum, shine jinkirin su, rashin fitar su su bi shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa Tabuka. To asallahu an yatuba alaihim, su wa'annan wato tabbas Ubangiji zai karɓi tubansu. Inna Allaha gafurur rahim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato mai gafara ne kuma wato mai jin kai ne. Ita wannan ta sauka a cikin sha'anin su Abu Lubaba da wasu daga cikin sahabbai wanda ba su samu fita ba, amma da suka tabbatar cewa abin da suka yi bai kamata ba, sai suka shigo masallaci. Da suka shigo cikin masallaci, sai suka ji suka ɗaure kawunansu, suka rantse babu wanda zai kwance su in ba shugaba ba alaihi salatu wassalam. Wasu sun ce sun kai kamar mutum 10, wasu kuma suka ce sun kai kamar mutum 8. Yawwa, saboda haka su da ba su fita ba sai suka yi nadama, suka zo suka yi furuci gurin shugaba, suka ce wallahi dai to ga su dai ba su fita ba, suka faɗi gaskiya, suka yi furuci da zunubinsu. Saboda haka suka je masallaci suka ɗaure kansu. To an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya gansu, ya tambaya wane ne wa'annan? Aka yi shugaba bayani, suka yi furuci da wato da rashin fitarsu, kuma sun yi alkawari sun ce shugaba ne sallallahu alaihi wasallama zai kwance su. To shikenan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rabu da su, kuma sai abin da Allah ya ce. To sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansu. Yawwa, to kuma shi an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma ya zo ya kwance su. Na'am, to shine Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum. Muje.
خذ من أموالهم صدقة تطهركم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم والله سميع عليم.
To an ce bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama an karɓi tubansu, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kwance su. To an ce sai suka ebo dukiyoyinsu gabaki ɗaya, sai suka kawo shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka ce ya Rasulullah, ka karɓi wannan. Yawwa, muna daɗa neman gafara ga Ubangiji, gashi wannan ai sadaka da ita. Shugaba baya cin sadaka, to amma in sun kawo ne sun san za a ba wasu. To an ce to sai shugaba sallallahu alaihi wasallam bai karɓi dukiyar tasu gaba ɗaya ba, an ce sai karɓi sulusi daga, iya ɗauki sulusi daga ciki. To shine Allah yake cewa khuz min amwalihim sadaqatan, ka riƙi wato sadaka min amwalihim, daga cikin dukiyarsu, min innan tabi'idiya ne, wani abu daga cikin dukiyarsu ka karɓe. Kaga nan shine fa ahada sulusa amwalihim, sun shugaba ya ɗauki sulusun dukiyar tasu, wata saddaqa biha, kuma ya sadaka da ita. Wa salli alaihim, Allah ya ce kai musu addu'a, inna salataka, haƙiƙa addu'a ka ya Rasulullahi, sakanun lahum, wannan farhama ce gare su. Wallahu sami'un alim, Allah kuma mai ji ne, alimun kuma masani ne. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. آمين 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 آمين.
Allah ka dube mu da rahamaniyarka. Allah ka dube mu da rahamaniyarka. Magabatan mu Allah ka yi musu rahama, Allah gafarta musu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu aminci. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu luɗufi. Ka dube mu da rahamaniyarka. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka musu luɗufi a jikunansu. Kuma Allah ka yi mana luɗufi a jikunan mu. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kare mu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka kaskanta kafirci da kafirai. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك أعداء الدين. اللهم أهلك من كان في هلاك راحة المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تحفظنا بها وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.